Waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda huɗu waɗanda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗe su su zama tushe wajen inganta zamantakewa al'umma. Hadisi na farko, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Duk wanda ya imani da Allah, duk wanda ya imani da ranar lahira, to ya faɗi alheri ko ya ja bakinsa ya shiru. Da kowa ya yi aiki da wannan hadisi na ba za ka faɗi sharri ba, ba za ka yi gulma ba, ba za ka yi annamimanci ba, ba za ka yi tsegumi ba, za ka yi tsurku ba, ba za ka haddasa fitina ba, ba za ka yaɗa jita-jita ba, ba za ka yi wani sharri ko ƙage ko ɓata suna ba. Kowa zai iya bakinsa, ba shagube, ba baƙan magana, ba ashariya, ba cin mutunci, ba ɓatanci, ba lalata, ba shirme. Duk wata kalma da mutum ya san zai faɗa, ya auna ta a sikelin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce duk wanda ya imani da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Kenan in ba alheri za ka faɗa ba, to shirinka alheri ne. Akwai inda ya kamata kai shiru, akwai inda ya kamata ka yi magana. Inda ya kamata kai shiru, to yin magana wato laifi ne. Inda ya kamata kuma kai magana, wato kuma yin shiru laifi ne. Saboda haka mutum zai auna sikelin me zai faɗa. Falyaqul khairan. Akwai ashe magana ta alheri, magana mai cike da alheri, ko sharri, ko alheri mafi rinjaye, ko kuma tsantsan alheri. Kishiyarta shine sharri mafi rinjaye ko kuma sharri tsantsa. Da haka wannan hadisi, da dukkanmu musulmi mun yi aiki da shi, da an samu kaso 70% na matsalolin da muke fama da su da mun shawo kansu. Sannan hadisi na biyu, Annabi alaihi salatu wasallam ce, "La taghdab." Wani ya zo ya nemi wasiya, ya nemi shawara, ya nemi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, "La taghdab." Faraddada miraran, "La taghdab." Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, "Kai min wasiya." Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Kada ka yi fushi." Ya ƙara cewa, "Kai min wasiya." Ya ce, "Kada ka yi fushi." Ya ƙara cewa, "Kai min wasiya." Ya ce, "Kada ka yi fushi." Mafi yawan mugayen laifuffuka da suke faruwa a duniya suna ƙunshe ne ƙarƙashin fushi. Kisan kai ƙarƙashin fushi ne, ta'addanci ƙarƙashin fushi ne, zage-zage, cin mutunci, sake-saken aure, fitintunu mafi yawansu na zubar da jini da cin mutunci duka suna wato bayuwa ne idan mutum ya kasa controlling ɗin fushinsa. Saboda haka da za mu yi aiki da wannan hadisi, mu daina zartar da hukunci a cikin fushi. Ba wai fushin aka hana mu yi ba, akwai mutum mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Akwai mutum mai nisan fushi, mai nisan sakkowa. Akwai mutum mai nisan fushi, mai nisan sakkowa. Akwai kuma mai saurin sakkowa, mai nisan fushi. Wato zai daɗe bai fushi ba, amma kuma zai sako. Wanda duk a cikin masu fushi a kaso hudun nan, babu wanda ya fi daɗin zama irin wanda yake mai wahalar yin fushi ko mai saurin sakkowa in yayi fushin. Amma mai wahalar zama shine mai saurin fushi, mai wahalar sakkowa. Nan da nan zai fushi, kuma kafin a shirya sai a yi wata guda ana ta fama da shi ya kasa sakkowa. To wannan shi yafi kowa wahalar zama a cikin nau'ukan masu fushi. Mai saurin fushi, mai wahalar sakkowa. Wanda ya fi daɗin zama, mai wahalar fushi, mai saurin sakkowa. Sannan akwai kuma mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Nan da nan zai yi fushi, kuma nan da nan zai sakko. Sannan kuma mai wahalar zama shi ma shine wanda zai daɗe bai fushi ba, kai ta ɓata masa rai ya ta tarawa, kai ta ɓata masa rai ya ta tarawa, sai ranar da kuma ya fushi, kuma kafin a lallashe shi ko a shawo kansa ko a daidaita, sai a shekara 20 ya ƙi ya sako. To akwai irin waɗannan mutanen. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu zartar da kowane irin hukunci, sawa'un da baki ne ka faɗa ko kuma aikatawa za ka yi, duk abin da kai shi cikin fushi to za ka yi nadama. Sannan hadisi na uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina makarimul akhlaq shine min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wato yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, wato akwai musulunci mai kyau kenan, shine mutum ya watsar da ma la ya'nihi. Akwai ma la ya'nihi fi duniya, akwai ma la ya'anihi fil akhirati. Abinda ba zai amfane ka a duniya ba, wala ya'anihi fil akhirah, ko ya'ani fid dunya wala ya'ani fil akhirah, ko ya'ani fid dunya wala ya'ani fil akhirah, ko la ya'ani fid dunya wala ya'ani fil akhirah, ko ya'anihi fid dunya wa ya'anihi fil akhirah. Saboda haka a nan ma ɗayan huɗu ne, ko dai ya zama abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin kyawun musuluncin mutum ya watsar da abin da ba zai bai shafe shi ba, ko ba zai amfane su ba, ko ba zai masa ba zai ba shi da wani amfani a gare shi, sawa'un rashin amfanin nan na duniya ne ko rashin amfani na lahira. So abin da ake so ka yi abin da ya anika fi duniya wa ya anika fil akhirah. Amma ma la ya'nihi fi duniya fi dini, la ya'nihi fi hayatihi. To irin waɗannan abubuwan da ya kamata mutum ya tantance, ya ware, ya san meye mai amfani wanda zai aikata, kuma ya san abin da ba shi da amfani ya wato nisance shi ko ya yi watsi da shi. Sannan hadisi na huɗu, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayanku baya kammala, baya cika. An fassara shi da baya cika saboda ƙin yin aiki da wani hadisin ba zai kore maka imani gaba ɗaya ba, amma zai kore maka cikar imani. La yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku baya cika, saboda yin wannan hali yana cika imani. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya soma ɗan uwansa irin abin da yake soma kansa min alkhairi, a wata ruwaya na alkhairi. Kenan kaga a nan gurin mutane suna da matakai guda biyar dangane ga aiki da wannan hadisi. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Akwai wanda zaka ga shi matakin yan uwantaka a musulunci tsakaninsa shine a samu salamatu sadari. Me ake kira salamatu sadari? Shine shi ba zai cuce ka ba, ba zai amfane ka ba. Ba zai cuce ka ba, zai amfane ka ba. To shine mafi karanci. Sannan mai bin sa shine wanda zai amfane ka da wani shashi na moriya, wanda shi ake kira saha. As-sakhiyu shine wanda misali yana da 100,000 zai iya baka 20,000 ko 30 a ciki. Ba zai baka rabi ba, zai baka duka ba, amma zai iya baka wani shashi a ciki. Shine as-sakhiyu. Mai bin sa shine aljud, aljawad, shine wanda zai iya ɗaukar rabin abin da ya mallaka ya baka. To wannan shine wanda ya kai matsayin wannan. Sai kuma al'ithar. Al'ithar wanda zai baka duka ya haƙura, ko kuma ya baka mafi yawan abu shi ya ɗauki kaɗan, ko ya haƙura gaba ɗaya ya baka, wanda sahabbai sun kai wannan matakin, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanda zai iya ɗaukan abu duka ya baka, yana da buƙata amma kai ma kana da buƙata, shi sai ya haƙura da buƙatarsa ya ɗauka ya baka duka, ko kuma ya ɗauki mafi yawa ya baka. Misali yana da 100,000, kana buƙata, sai ya baka 70,000 a ciki ko 80 ko 90, shi ya ɗau 10, wato ya fifita ka a kai, ko kuma ya baka 100 duka shi ya haƙura. Wanda wannan da wuya ka ga mutum ya kai wannan matakin in ba imaninsa ne ya burin ƙasa sosai ko kuma Allah ya halicce shi a haka ba. To kun ga wannan shine waɗo hadisai guda huɗu waɗanda suke zama, wato in mutum ya riƙe su, ya fahimce su, ya aiki da su, to a ɓangaren dai mu'amala da akhlaq mutum ya samu hanyar da zai samu kariya da kansa.